Tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku wasu daga cikin labaran da aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
Wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridan ta Dillaliya. Ranka daidai, mu ne maka barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah, masu sauraro barkanku da safiya.
Barka ka dai.
Na to alhamdulillah, za mu dubi labarin nan kusan za mu iya cewa tun daga jiya zuwa yau kusan labarin yana ta yawo a kafafen jaridu, musamman ma batun nan da ake ta cewa ƙasar wato Amurka da kuma Birtaniya sun gargaɗi wato 'ya'yanta, ma'ana mazauna Najeriya, da cewar su guji shiga wuraren taruka, musamman wuraren kamar masallatai, jami'ai, majami'a, kasuwanni da wasu gine-ginen gwamnati, domin har haka ne ma ta ce ta takaita wato aikinta na wato ofis saboda kai zargi, wato zargin cewar za a iya kai hare-hare na ta'addanci a nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma hare-haren zai shafi wato jami'an gwamnati da gine-ginen gwamnati da dai makamantansu. To a baya kuma ko da ita hukumar 'yan sanda ta fito ta ce ita bata da masaniya kan wannan lamarin, wanda ita kuma ita hukumar DSS ta fito ta ce eh lalle tana da masaniya, wanda kuma dama amma mutane su kwantar da hankalinsu. To ina gizo ke saka waɗanda wasu ƙasashe ma kenan na duniya suke gargaɗin 'ya'yansu, wanda ko Najeriya ko kuna zaune ba ku san halin da muke ciki ba.
Gaskiya.
Ya ka kalli wannan kira da aka yi wa 'yan ƙasar Amurka, da har an ce musu ma su zauna da wayoyinsu su ringa tabbata suna bibiyan kafafen watsa labarai na gida da wajen Najeriya saboda dai wasu ababen da ake ganin kira na karta kwana.
To Malam Abdul Fatah, idan Najeriya ba su fahimci wani matsayi Amerika ta ɗauke su ba, to ya kamata su fahimta. Ƙasa ce ta ƙasan Amerika, ƙasa ce wanda take wa Najeriya fatan rugujewa shekara da shekaru. Har ma takan ayyana wani lokaci ta ce kafin nan da shekara kaza ƙasan za ta ruguje, ƙasar za ta rushe. Kuma tabbas ko shakka babu waɗansu abubuwan da ke faruwa da Najeriya ba za a rasa hannun ita wannan muguwar uwa a cikinsu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, in abin da mutunci, in abin da abin nan da zumunci, kamar yadda take cewa ana alaka da tana alaka tana da kyakkyawan alaka da Najeriya, to ya kamata Amerika ta san wa za ta sanarwa wannan matsalan da ke damu da take hanguwa. Suna alaka da jami'an tsaron mu, kuma jami'an tsaron ƙasar nan mafi yawa ma har wani tunƙaho suke, tunƙahon taliki suke idan suka je Amerika suka yi kwas, kuma suna ga duk wanda bai je Amerika ya kwas ba, duk da Amerika ƙasa ce da bata taɓa cin yaƙi, bata taɓa yaƙi da wata ƙasa ta ci nasara ba a rayuwanta, a tarihinta. Ta je Vietnam ta sha wahala, ta je Iraq ta sha wahala, ta je Afghanistan ta sha wahala. Daga baya ne ma wato har ta fara, tunda ta san ita bata taɓa cin yaƙi ita kaɗai ba duk da ƙarfinta, sai ta yi gamin gambiza na ƙasashe a bisa ƙarya, kamar abin da ta yi wa Saddam Hussein. Mun ga yadda ta yi wa Saddam Hussein. Ga shi yau tana so ta kai hari Iran, amma ta gagara kaiwa domin saboda gamin gambizan da ta haɗa kawo kan ƙasashen waje suka yaƙi Saddam Hussein, sannan aka ci gari da su suka kasa kama koda kuturun bawa. So bai yi wa ƙasashen duniya daɗi ba. So duk da Amurka dai ta wannan, amma abin da ƙarfin Amurka duk kullum ya ta'allaka ne a kafafen yaɗa labaru. To jami'an tsaron ƙasar nan har suna ba wanda ya je Amerika ya yi training akan al'amuran aikin tsaro, suna ba shi wani abin nan, suna ba shi wata martaba wacce ba sa ba wanda bai je ba.
Kan tsaro.
To amma duk da haka, tunda ana da wannan alaƙa, me zai hana Amerika ta gaya ma su jami'an tsaron a ji su baki alaikum, ba tare da sun faɗi abubuwan da za su tada ma talakan ƙasa hankali ba, ba tare da sun faɗi abubuwan da za su sa cikin talaka ya ɗori ruwa ya riƙa gudun inda yake zuwa hankalinsa a kwance? Kuma shin sun fi 'yan ƙasar ne sanin ƙasar? Kaga da a ce ambasadar Najeriya ne a Amerika, a ofishin embassy na Amerika, muƙaddara mu ba da misali da abin da duniya ta sani da waƙi abin da ya riga ya faru. Misali, da a ce akwai embassy ko na Najeriya ko na wata ƙasa a Afirka da ta ba da gargaɗin cewa la'alla fa akwai matsalar da take fuskantar Amerika kafin harin June 12, kafin harin September 11.
No.
To kaga da ƙarshen ta wannan ƙasan an ayyana ta a matsayin ƙasa 'yar ta'adda, Wanda take tura 'yan ta'adda sai wa'yansu abubuwa. Yanzu gashi muna iya tambayan su, to Amerika ya kika san haka? Shin ke ce kike ba da kafa ko kike ɗaure gindin ai waɗannan abubuwa wanda har mu 'yan ƙasan ba mu sani ba? To kaga nan ma duk akwai abin tambaya. Ke ya kike akwai ayar tambaya.
Akwai ayar tambaya.
Duk ƙaryan da za su yi suna da ƙaton embassy a ƙasar nan ko bai nuna cewa sun fi 'yan Najeriya sanin Najeriya ba. Allahumma su ne suka ɗauko ISIS, sojojin salalantsiya da suka kafa wa waɗansu ƙasashe suka shigo da su daga inda suka fahimta, ko daga Syria ko daga wani waje. Tunda yanzu kana iya faɗa kai tsaye cewa Amerika ita ne ta kafa ISIS, domin saboda in ka tuna Trump ya faɗa bayyane ya ce Amerika ta kafa ISIS, Amerika ta kafa, har ma ambaci Hillary Clinton ya ce ku ne kuka kafa ISIS.
Na'am.
To kaga shin yanzu sun biyo cikin dare ne? Duk da yanzu mun san ba su samu barikin soja ba.
Na'am.
Dan in suka samu barikin soja, wannan duk abin da kake ganin ke faruwa na sa garkuwa da mutane, na wa'annan barnan Boko Haram da sauransu, duk ƙoƙari ake yi wani shugaban da zai zo ya sahale da shi da 'yan majalisa a ce an yadda a zaɓi ƙasan da za ta zo ta kafa sansanin soja don ta yi maganin wannan ta'addanci. To daga nan ne za a ce maka eh to wace ƙasa ce tafi ƙarfi a duniya? Sai a ce maka Amerika. Sai a dubi waje kuma inda yake da ma'adinai, sai a ce an ba su a cikin wani daji, sai kaga sun kafa filin jirgin sama wanda za su iya ɗauko 'yan ta'adda daga ko'ina a duniya inda suka yi training nasu, su shigo da su cikin talatinin dare, su ba su makamai.
Mm.
Kuma duk inda aka ba su yanzu a gani, ka je ka rubuta, za a hana 'yan ƙasa bi shiga wajen su. Saboda haka kaga duk da ba samu barikin ba, yanzu suna gaya mana cewa ga abu kaza da abu kaza. Ita kuma wannan gwamnatin, me za ka ce? Shugaban ƙasan da 'yan Najeriya suka wahala suka kashe kansu suka zaɓe shi, amma da ya ci shugabancin ƙasa, kafin ya gode musu da ya tafi Amerika. Kuma a can ɗin bai ji kunyan gaya a duniya cewa wai ba don taimakon Amerika ba da bai zama shugaban ƙasa ba.
Subhana.
Kaga ga bisa dukkan alamu yanzu ya mai da Amerika, ya mai da Najeriya jiha ta 51 a cikin jihohin Amerika, wanda a ka'idan diplomasiyya, ko da ƙaramin mai ilimi na ɓangaren diplomasiyya ya san abu ya saba da ka'ida cewa a ofishin jakadancin wata ƙasa a cikin wannan ƙasar ya yi mata katsalanda, musamman ma cewa ko za ta wargaje lokaci kaza ko kuma waɗansu ayyukan ta'addanci.
Katsalanda.
Da ƙasar nan tana da 'yanci ko tana ƙarƙashin shugaban da ya yarda da kansa mai 'yanci ne, to da wannan Litinin ɗin ya kamata a ce a ofishin ministan harkokin waje ya gayyaci ambasadan Amerika.
Mm. Jakadan. Na'am. Shi jakadan.
Eh, ya ce to kai ya in ma ga dama shi ana so a walakanta ambasadon ake wannan wata dabara ne, cin mutunci ne na diplomasiya.
Mm.
Sai shi ministan namu sai ya hau wata kujera mai tsawo, shi kuma sai a bashi wanda bata kai wannan tsawo ba. To wannan shi ma alamin a ce masa to kai wa ya gaya maka za a yi kaza, ka gaya mana a ina ka samu wannan labarin. A gan shi tsomo tsomo a gaban ministan harkokin waje. To amma da yake ƙasa ce wanda take da shugaban da shi bai damu ba, wanda shi shugaba ne wanda ya miƙa kansa ga turawa, sai abin da suka ce, sai abin da suka ce yayi, ko wani abin da ko wani mutum ne ma ya kama dokoki misali, ko kotuna sun ce a saki mutum ya ƙi, to da sun zo sun yi magana sai sake shi.
Sai abin da suka dama.
Kes na Sowore ya isa babban magana. Kotuna sun yi abin da za su iya anki, amma da yake Sowore kamar ɗan ƙasa ne a Amerika, matarsa ta yi lobbying, iyakacin lobbying, har aka samu sanatoci biyu daga ɓangaren suka rubuto wa ambasadon takarda. Abun haushi, abun takaici, abun Allah wade, matan nan ta je ta same shi wajen ƙarfe 4 an tashi aiki, amma duk da haka ya ba da izini a sake shi. In kana da Ubangiji ai duk abin da ya ce maka shi za ka yi, shi bawansu ne, su kuma iyayen gidansa ne.
Mm.
Su saboda haka Amerika ta sha yin wannan katsalandan, kuma shugabannin sun yi zamanin Jonathan, sun yi zamanin Abacha, sun yi Walter Clinton a lokacin ma sai da ya zamanto kamar mai maidawa Abacha martani lokacin da ke zaune a Lagos. Sai shugaban ƙasa na wannan ƙasan ya faɗi magana, shi kuma ya maida martani, ko kuma ya je bukukuwan da ake ga wanda gwamnatin lokacin ta ɗauka waje ne na tashin hankali ko kuma na kisa mata makirci da tugu, amma suka gan shi a wajen.
Mm.
Ko da ke a wannan lokacin ana samun matsala tsakanin 'yan NADECO Da shi gwamnatin Janar Sani Abacha, kuma su suka fita yanayinsu har suka zo suna zaɓen wani na waje fiye da na cikin gida.
Na cikin gida.
So wanda ma har a lokacin a titin da ya kai embassy mu, a embassy mu yake kai, sai suka sawa wannan ɗan yankin sunan Kudirat Abiola.
Na'am. Mm.
Kaga su kuma nan da suka ga gashi gashi sai suka sa sunan wani fitaccen dan yaƙin kwatar yancin bakar fata, ana ce masa Louis Farrakhan, a wannan embassy su a Lagos kenan.
Na'am. Na'am.
To kaga aka yi ta kace na ce, ni ban san ƙasa mai yanci da za ta bari wata ƙasa komin girmanta ta zo ta riƙa mata katsalandan ba.
To kana ganin wannan umarni ko kuma wannan jawabi da su ƙasar Amurka suka fitar zai iya zama barazana ga zaman lafiya a nan gida Najeriya?
Wato abin da ke faruwa shine su talakawan sun san wace ce Amerika, shi shugaban ne bai sani ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Su talakawa sun san wace ce Amerika a matsayin sojan duniya wanda take kitsa dukkan wani munafurci a duniya. Masu ilimin mu sun san ba haka maganan take ba. Malaman jami'o'i da malaman sakandare da malaman primary duka za su san wannan ba haka ba ne. Wannan duk inda kaga Amerika tana faɗan wannan, dama tana da wata ajanda. A Amerika tana da abin da take so a ƙasar nan, kuma tana da abin da ba ta so a ƙasar nan. Abin da take so shine mai da dukiya da arziki da kuma gwalagwalai da suke ƙasa da kuma diamond diamond da ke ƙasa.
Sauran ma'adinai.
Kaga ma'adinai gaba ɗaya a kudancin Najeriya, za mu ce musamman irin su Niger Delta, akwai mai. A nan arewaci kuma akwai ma'adinai na ƙasa wanda ke suke da tsanani. Su kaga abin to me kuma ba sa so, akwai yunkurin musulunci a wajen musulmai. Yanzu hatta kirista din ma za ga wanda da bai damu da zuwa coci ba sai sati sati, kaga yanzu yana mai da hankali ya tafi coci.
Sosai.
Saboda haka su kuma ruruwan addini walau na musulunci sun fi tsoron na musulunci, amma sun na kirista shi ma ba su san makal, shi ma suna ga idan masu ra'ayin tsatsauran ra'ayi na kirista suka karɓi ƙasa, su ma sun ga akwai matsala. Sai kenan kaga addini yana zama musu barazana. Ga kuma abin da yake suke kwaɗayinsa, mai da kuma ma'adanan da suke ƙasa, ko kuma mu ce ma ma'adanan da suke ƙasa wanda mai ma ɗaya ne daga cikin su.
Mm.
To kaga kunna ruruwar fitina, masifa a cikin gida da hujumi da kawo matsaloli da kashe-kashe tsakanin talakawa wanda bai haifar musu da ɗa mai ido, duka wayannan abubuwa in ka tattara su akwai hannunsu a ciki. To amma ƙarshen ta talakawan su sun rusa gidajen juna, sun kashe juna, sun fara tunani. Kuma yanzu ana samun ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke zuwa suke wa'azzuka, ana samun pasto pasto, ana samun limamai da suke cewa lalle wannan abu ba abu ba ne wanda ya dace ba, domin abin da kake yin su shekara da shekaru bai baka wata natija ba, to za ka iya ƙare gaba ɗaya rayuwanka. Muggan azzaluman shugabannin Najeriya su kwashi dukiyan talaka su cinye, sannan shi talakan ya je ya samu gidan wani talaka ɗan uwansa, kamar garin Jos da garin Kaduna, su za su zama babban misali.
Mm. Ƙwarai.
A ya zamanto cewa kawai talaka da kyar da kyar ya fama ya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta, ya yi ciyar da yaransa kowane rana, ya samu ya gina ɗan ɗaki uku, to shi kenan sai wani talaka kuma akan wani abun banza, abun wofi wanda ba hakan ba ne, ya zo ya rusa masa gida ko ma a kashe masa 'ya'ya. Duk irin wannan ya faru a garin Bauchi, ya faru a garin Jos, wanda kullum ya faru a garin Kaduna.
Plato.
Har ma yanzu Kadunan a bisa wani wauta da rashin basira wanda aka yi, aka samu gidajen waɗansu nan ma aka kokkone, suka dawo kan hanyar Kaduna yanzu. Yanzu kenan in ka tashi daga Abuja, in ka tambayi kiblan Najeriya, kamar yadda musulmi ke fuskantar gabas a Najeriya ya sallah, to kiblan Najeriya Abuja ce. Kamar kaga tunda Abuja nan ne tsakiyar Najeriya, kusan ko ina ta fuskanci wannan.
Mm.
Kamar dai kana iya misalta kamar Abuja da ɗakin Ka'aba ga musulmi. In a gabas da ku take, gabas za ku fuskanta, in a yamma take da ku, yamma za ku fuskanta, kudu haka.
Za ku kalli yamma.
To haka kowa ke kallon Najeriya. Wannan dabbanci da wauta da rashin sanin addini da rudewa da rashin wayewa da rashin basira tsakanin musulmi da kirista, shi yasa yanzu aka je kiristoci suka gudu suka bar cikin jama'a, suka koma a wannan hanyar shiga cikin ta wajen tollgate ɗin nan, hanyar shiga da Abuja, a hanyar shiga Kaduna daga Abuja, wanda da zarar rigima ya tashi to wannan ɓangaren ya zama wa musulmi
Na'am. Na'am.
Sai su datse hanya.
matsala. Har ma ake cewa wajen Bermuda Triangle wa musulmi.
To kaga wannan wauta ne da rashin basira da rashin sanin gobe. Dan ka tuna duk abin da ka yi, to ba wai abin da ka yi immediately ba, me zai haifar ma kan kai kanka da 'ya'yanka da jikokinka, To kaga yanzu ko ba wani damuwa an san wannan yankin ya zama Bermuda Triangle wa musulmai.
abin da zai zo gaba.
Kuma yanzu idan ka tambaya cewa mashigar Abuja gaba ɗaya an mata barna.
Gaskiya.
Misali musulmin da yake North East, kaga North East state guda shida ko? To in zai tafi North East ta ina zai bi? Kaga ta Plateau.
Na'am.
Kuma kaga abin da ke faruwa a ƙauyukan Plateau da zarar wani rigima ya tashi, da ni da kai da Hajiya Fatu duk in muka bi kwanan mu ya ƙara sai dan Allah ya cece mu. To kuma North West fa mashigar mu ta ina ne? Ta Kaduna. Ita ma kuma yanzu an koro Kiristoci da suke cikin garin Kaduna, su kuma duk sun zo sun haɗa a wannan Gonin Gora ko ina ake ce masa nan, yanzu sun mai da wajen Bermuda Triangle wa musulmai. To sa'an nan su kuma Kirista kuma fa su kuma ta wajen kawo sun zama suna cikin masifa su ma.
Na'am.
Su ma zama musu Bermuda Triangle, domin in suna tahowa kamar da Kano wanda mafiya za ga ko Inyamurai ne ko Yarbawa wanda za su koma a yankunansu.
Na'am.
To sa'an nan haka shi ma Kirista in shi ɗan Plateau ne ko shi ɗan Adamawa ne ko shi wane ne, in yana tahowa ta Bauchi shi ma ta zama masa Bermuda Triangle. So wannan dabbanci da rashin basira da rashin hikima da rashin fasaha da rashin wayewa da kuma al'amari na dabbobin dabba shine ya shiga musulmai da kiristocin Najeriya, suka zama jakuna, suka zama wawaye, suka zama marasa basira. Har wannan abu na mutunci da manzan Allah ya yi wanda ba a taɓa jinsa ya yi yaƙi da Kirista ba a rayuwarsa, bil hasali ma yana ɗaukan Kirista yana bashi masauki hatta a cikin masallaci, amma kuma aka juya musu addini ɗin, aka murguɗa shi, aka kawo shi, aka mai da saman addini ya koma ƙasa. Su kuma su ɗin ma ga suna tafiya da ƙafafu, amma sai aka ɗaga ƙafafu aka mai da su suna tafiya da hannaye. Kaga kenan suna ganin sama tana ta koma ƙasa, ƙasa kuma ta koma sama. To waɗannan abubuwa da su manyan ƙasashe a larasim America suka mai da mutanen Najeriya tamfar wawaye wanda yake suka zamanta suke amma saboda haka dan ganin waɗannan abubuwan za su ci gaba ma ba ranar da za su kwanta, sai suke ta ba da labari a ƙasar nan za ta ruguje shekara kaza, ƙasar nan za ta ruguje shekara kaza. To yanzu fata dai Allah kawo wani shugaba mai ra'ayin 'yan ƙasanci wanda ƙasar ita ce gabansa, wanda nan gaba in ya samu shugabancin ƙasa, Amerika ta faɗi irin wannan magana ya kira ambassador ce in ba haka ba za mu kore ka.
Amin.
Dan ka yanke hulɗa da jakadanci da Amerika so what sai ba wani abu nan za su dawo ne. In ka tuna lokacin rayuwar Imam Khomeini da Salman Rushdie da la'anullah ya soki manzo Allah. Imam Khomeini yanke masa hukunci a Ingila ta ce ai kaza, ya ce za su da ya ce ku tafi, suka tafi. Suna tafiya aka yanke kwantaragi na mai da suke da shi, sai suka nemi su dawo. Sai Ayatollah Khomeini ya ce musu mai, ya ce musu ga sun dawo kaskantattu. Kuma duniya ta ji wannan duk abin da Khomeini ya faɗa a lokacin duniya tana ji, har ma jaridan Time Magazine ta ce shine man of the year a wannan lokaci. Ya ce ga sun tafi, amma da yake suna nan kamar kiyashi inda daɗi yake na ga sun dawo kaskantattu. Ya ce they are back in our country humiliated, kuma kaskantattu ne har abada. So saboda haka dan me za a yi shugaba wanda zai sayar da yancin ƙasa, wanda har waɗansu wanda yake ba manya-manyan ɗirka-ɗirkan maƙiyanmu, amfanin zaman mu tare da abin da zaman mu ke amfanan su kawai abu guda, yawan mu, domin a riƙa siyo kayayyaki daga wajen su muna amfani da su shikenan, da kuma man mu da suke kwasa da kuma ma'adinan mu da suke kwasa. Wannan ma bai isa ba ya zama abin da zai zauna za su wadata da shi, a'a sai sun sake kawo mana masifu da abin. To yanzu dan Allah mai gwamnatin Najeriya za ta yi la'alla yanzu inda bom zai tashi a wata kasuwa ko wani abu, me zai hana fara kiransu a ce to tunda kun sani ko kuma ta ina kuka sani?
Sai ku ba mu labari.
Dan shi inda ta'adda zai tada abin kafin dan me zai gaya maka?
Lallai kam.
Ko sata za ka yi baka san wani ya sani ko? Dokokin Najeriya sun ɗauka da baligi da balagaggiyar mata in sai ga dama su haɗu su yi abin da suke so, ko ba gane ba akwai gidajen karuwai da suka ba da lasisi ba. To har hatta yawan duk ko ita karuwance da kuma shi karuwan namiji sai sun je sun ɓuya ko balle kuma wanda zai je ya dasa bom.
Ƙwarai.
To ku ina kuka je? In ku zai gaya muku to tabbas akwai amfanin da kuke masa.
Na'am.
La'alla ku kuke bashi bama bama, la'alla ku kuke bashi sayan kuɗin sayan bama bama, la'alla tun da yanzu 'yan ta'addan sun koma daji, wa yake ci da su a wannan wajen?
Tunda ana ta raɗe raɗin ai ga jirgin sama yana zuba musu abinci, gashi yana sauka, amma sai ka ji jami'an tsaron sun kawar da kai sun ce a ƙarya ne, ba wata ke tun zamanin Jonathan ake wannan abu.
Ƙwarai da gaske an yi waɗannan ababe ɗin. To ina ganin da dai wannan gaba ɗin za mu je wata rabin lokaci. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanta ko kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokaci ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon mu, kafin mu fara ɗaukan kiraye kirayen ku a bakon mu ba akwai labaran da ga su nan da yawan gaske. Ina ganin kafin mu fara ya kai ga ɗaukan kiraye kirayen su, za mu so a ce mun taɓa batun maganan nan na man fetur da ya ci ya cinyewa, wanda kuma zuwa yanzu ma ga sabon labari wanda Najeriya take ta dogara da man fetur ne a yanzu, wanda kuma satinsa yana ƙara jawowa rugujewan tattalin arzikin ƙasan, wanda kuma ga Tompolo, ga kuma irin yadda ake ta tamfalawa tare da shi. To me za ka iya cewa?
Wato satan mai, duk abin da kaga gwamnati ta bashi to da hannun wayansun su a ciki.
Na'am.
Na taɓa alaka da wani babba ma'aikacin gwamnati, sai wata ran suka ce to ya kamata su haɗu, zamanin soja ne, shi yana riƙe da babban mukami sosai. Sai ke ce mani sai suka haɗu da manya-manyan sojoji da service chief za su yi mitin. Ya ce to a cikin su ɗin sai wani abokin wasan sai ya ce kafin su shiga sai ke cewa in muka jefa ka rufe bakinka, na san ku kusa kwatawa kaza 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 da gatsan daga ran gatsa, saboda ka je ka yi hankali in muka je, duk wanda ka gani a nan yana cikin wannan aiki.
Subhana.
Ya ce to da aka je ka kasan sabo turken wawa. Ya ce sai na manta. Na ce ai kowanne mu a nan ya san masu yin aikata wannan aiki. Sai ana ga wani wanda yake shine babban mai yana cikin manyan, zai ce oh to wane ka gaya wani su ne. To wato wani abu ne dai da gwamnati ke ta san da wannan aiki. Duk wanda aka kai yana huhu yana hauka, wato son kasan yana raguwa a jikin 'yan Najeriya. Domin saboda in ma baka ci ba, in aka kai ka aikin gwamnati baka yi amfani da ofishinka ka wadata kanka da kai da 'ya'yanka har jikokinka ba, to in ka sauka za ga wanda ya saci kuɗi ƙarami wanda bai kai ka ba yana taka ka.
Saci kuɗi ba.
Fantamawa.
Ya fi kama mutunci.
Eh, za ku ji. Na taɓa shiga jirgin sama wata rana, sai na ga wani gwamna wanda ya gwamna zamanin Shagari. Wannan ma na faɗa Latif Jakande ne.
Na'am.
Yawwa, mun zo shine a gabana zai shiga, ina bin sa ba, sai ga wani babban soja wanda yake yana cikin sojojin da suka fi kowa kuɗi a Najeriya, wanda kuma ya sauka zamanin Obasanjo ne, su suka miƙa mulki za a wa Shagari.
Na'am.
To shine da ya gani sai ya miƙa masa hannu, ya gan shi a first class. Ni kuma sai na tsaya tun da dole na ba zan ce masa abu na, sai gaisa shikenan na ya wuce, maka je maka zauna tare da talaka da shi.
Wuce ba.
Kasan dama Jakande a almajirin Awolowo ne, wanda har ma ana ce masa Baba Kekere, wato baba ƙarami kenan a wannan lokacin.
Mm. Na'am.
So abin da muke ƙoƙari mu ce, kaga kenan shi Jakande ba da yana da takaitaccen buri ba, burinsa ƙarami ne.
Mm.
Da sai ce to yanzu kaga wannan sojan wanda ni na bautata a ƙasar nan fiye da kaza kaza kaza, gashi yanzu shi ke da katon gida office a Lagos, shi ke da kaza kaza kaza. To kaga wani har 'ya'yansa zai yi wa'azi. In ka dubi littafin Joe Garba wanda ake cewa The Diplomatic Surgery, ya faɗa a mabuɗinsa ya ce su uku sun je lokacin da suke ƙoƙarin su yi juyin mulki wa Gowon.
Na'am.
Ya ce da shi da Abdullahi Muhammad, da shi da Abdullahi Muhammad da kuma Ima Ibrahim Taiwo, ko da Yar'Adua kenan, Ima Ibrahim da shi kansa, su uku. Ya ce suka je suka tadda Murtala Muhammad a gidansa, ya sa rediyon karatun Alkur'ani yana sauraro, yana bi da Alkur'ani rubuce ce. Ya ce da suka jira ya gama sai ya juya ya ce, "Boys, what is happening?" Ya ce yara, me yake faruwa? Ya suka ce sun zo suna ƙoƙari su kawar da su gaya masa za su gusar da Gowon. Abinda Murtala ya gaya musu, in zan tsaya a wannan ma ce musu ya kai ni fa yanzu ku yi ƙoƙari, in dai kun faɗin ma ko rasa, to ni zan ƙoƙari in tabbata ba a kashe ku ba, amma ni na gaji da bautar banza wa Najeriya, ba wani abin da zai zo na Najeriya da zan sa kaina. Wato abin da yake nufi, ya yaƙi ya wahala don ceton Najeriya, don haɗa ta guda waje guda, amma yanzu ba abin da ya samu sai zagi.
Abin ya faskara.
Ta haɗu din, amma sai zagi da cin mutunci daga na sama da na ƙasa. To kaga Najeriya akwai ma waɗanda suke ta gaya 'ya'yansu kai Najeriya nan fa ba uwa ba ce wanda zan wahala mata, za mu kar kuma ku yi wahalan banza.
Mm. Na'am. Mm.
To kenan yanzu duk wani mutum da ya karɓi, da ya shiga gwamnati, ya zama yana riƙe da wani mukami, to a cikin 100 kashi 98 duk suna cewa a ya kamata lokacin abu a yi shi.
Mm.
An ce a wani yanki a Najeriya an samu wani mahaukaci wanda ake cewa lokacin abu a yi shi. An ce lokacin damina sai jika inda zai kwanta, ya zo ya haɗa tulukan ruwa zai kwanta a wajen, ko kuma lokacin zafi ya kunna wuta, yana cewa lokacin abu a yi shi.
Mm.
Madalla.
To ka kowa, duk wani wanda yake aikin gwamnati a yanzu yana duban cewa da me zai fita kura, da me za ta tsira, za ta tsira da na bakinta ne kai, in ma ya wuce na bakin ma, to in tana iya sato jaka ta sake zuba wani abu.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka aikin sana'an kwasan mai da satan sa wani abu ne sananne.
Haka ne.
Duk da wuya ka ce akwai wani wanda yake da iko da aka tura domin ya yi maganin wannan al'amari wanda hannunsa baya cikin wannan abu.
Wanda baya cikin wannan harƙalla.
To wannan wata harƙalla ce wanda ta zama to kaman sai da jamfa a Jos, gara ma sai da jamfa a Jos sai wanda ya iya yake sai dawa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To kaga kenan wani abu ne wanda kana ran da mutum ya je ma in ka ce su kawo maka biliyan 100 za su kawo maka nan don ka
Na'am. Wannan kai.
Kawo ka to bari mu ɗauki kira ko
saboda wannan wani
To bari
ɗaya ne.
abu ne daban.
fara ɗaukar kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai.
Malamai na muku fatan alkhairi.
To da wa muke tare kuma daga ina?
To.
Sunana Ubala mai na'ura daga Abakwa, Kaduna North Kaduna a Najeriya.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To bako na maka fatan alkhairi, yayi bayanai gaskiya da muka ji daɗin su ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Da sai addu'a da za mu mai Allah mai da shi gidan shi lafiya.
To amin ya Allah.
Wato irin waɗannan abubuwa suke faruwa a wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya marasa daɗi. Sai dai addu'a zan yi Allah ya Kawo mana ƙarshen su. Kuma wannan zaɓuɓɓuka da suke gaban mu, Allah ya zaɓo mana shugabanni na gari wanda za su zama alkhairi ga ƙasar, ga mu da ƙasar gaba ɗaya.
Amin.
Allah ma daukacin maka ta wannan kafa na Kaftan TV fatan alkhairi da fatan za su tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ba zumunci. To wannan haka yake. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Abukata Hajiya, babban bako, barkan ku da asuba.
To barka ka dai.
So da farko dai Usman yana kira daga Kano.
To barka da shigowa.
Da farko dai, kamar yadda babban bako ya bayani akan lalacewar al'amura a Najeriya. Magana haka, to amma abin da nake so in sake tunatar da babban bako, sai bango ya ka dangane ke samun wurin shiga. Lalacewa da Najeriya ta yi ita ta haifar da waɗannan turawan suka shigo suka kuma raina ƙasar gabaki ɗayanta. Kamar yadda yake bayanin cewar babu da za a ce ba Amerika ke san Najeriya sama da Najeriya ba, Amerika ya san Najeriya sama da Najeriya. Dalili, yana da embassy, ofishin hulɗar jakadanci a ƙasar nan, kuma suna da ofishi na musamman wanda suke bibiyar 'yan ƙasarsu domin sun san darajar 'yan ƙasarsu. Su da ofishi na musamman da suke da shi a Najeriya wanda suke bibiyar 'yan ƙasarsu, suke kula da al'amuransu, suke ba su tsaro. Saboda haka suna bibiyar Najeriya fiye da yadda mu 'yan Najeriya muke tunanin Najeriya. Kuma abin da ya jawo ba wani abu ne ya jawo mana ba, shugabanninmu su suka zubar mana da mutunci a idan turawa. Misali da yake magana cewar ya kamata idan an yi abu a kirawo jakadan Amerika a gaya masa ba a yi kaza ba a yi kaza ba, za ta yi ba. Najeriya ba za ta iya nuna wa Amerika yatsa ba. Dalili, shi shugaban da zai nuna Najeriya, da zai nuna Amerika yatsa, za ta kare yatsa ta gaya masa ce ka ga kana da dukiya a ƙasata, na kuma baka bashi, in ka ci gaba da haka rashin lafiya zai kawo ka. Ka sani waɗannan abubuwan da suka kawo ba zan saurara maka ba. Ka kuma sani dukiyar da ka kawo ka sato ka zo ka ajiye zan riƙe ta. Saboda haka shugabanninmu sun zubar da mutuncinmu, sun sake zubar da mutuncinmu a gaban mutanen nan wanda babu yadda za a yi su gamu da kima. Kawai gyara ɗaya da ya rage mana a Najeriya, ya kamata shugabanninmu su gane mutanen da makiyanmu ne, ba sa ƙaunar mu, su dawo da hankalinsu da lafiyarsu da iliminsu da ajiyarsu, su dawo cikin ƙasar nan. Yanzu abin da nake son ba ko misali, yanzu misali wai dan takarar shugaban ƙasa ne fa zai taru zai tafi Ingila, sannan kowanne babba sai bi shi Ingila, a can za a je a tattauna, a can za a je a duba yadda za a yi abu, a can za sannan a sake dawowa Najeriya fa. Dan Allah da wace irin lalacewa ce wannan a duniya? Da ƙasar ka ba akwai hotel a Najeriya wanda za ka je ka zauna a tare da kai. Akwai jihar da ba ta da tsaro, ka je wajen ba a samu tsaron, ci gaba ne. Amma duk wannan ba ke maka ba. Saboda haka ni ina ganin laifin Amerika ba na ganin laifinta, laifin shugabanninmu da ke gani, magana ta gaskiya.
To Malam Usman, muna godiya.
Yadda nake mana fatan alkhairi da wannan nake kira shugabannin dan Allah dan Annabi da waɗanda za su zo mana yanzu da waɗanda suke kai su duba kimar Najeriya, su duba darajar ɗan Najeriya, su dawo da hankalinsu ƙasar mu. Da wannan nake muku fatan a tashi lafiya.
To muna godiya Malam Usman daga jihar Kano. Da wannan kira ɗin za mu ɗan je mu ɗauki sako alabashi da muka dawo masu kallon mu shirin kuma sai da ranukan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
Baba Kila Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kila Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kila Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu wataala? Ba daga nan ta tsaya ba, kuma Ubangiji Subhanahu wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane.
Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji, yadda mace zai iya ba namiji hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauki, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa ya mace ta ringa samun bari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi, idan kika je fitsari zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya, wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke-mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kun namiji zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, kaga wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illarta kuma a gurin namiji zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya, ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji, wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi manin namiji, kaga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su ta samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai, in ya samu rauni zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu, idan ka zaka ringa gani dishi-dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawa wanda yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1 na minti 2 sai ka ringa nishi, kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau 3 sau 4, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 080207819.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ga kiranmu na gaba wanda a faɗaɗa ya samu damar shigowa kenan.
Za a faɗaɗa kenan.
To a faɗaɗa, barka da shigowa.
Barka da safiya.
To barkanka dai.
Sai da abokin aikinka da Malam Ibrahim Gamawa, dan kishin ƙasa, mai ƙoƙari, mai sharhi na adalci. Mun karu ƙwarai da gaske, yayi bayani ƙwarai da gaske bakin gwargwadon fahimta sa. Mana addu'a Allah ya ƙara basira.
Masha Allah.
To.
Kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Wato Malam Ibrahim Gama, barin a gurguje bar ɗauki wani magana guda ɗaya da mai muhimmanci. Wato da 'yan Najeriya mun lalace, mun samu zama azzaluman kanmu, mun zama marasa imani, mun zama marasa tausayi, musamman shugabanninmu da Allah ya da ba su jagororinmu a Najeriya. In sun saci kuɗinmu ba su inda suke kaiwa sai ƙasashen waje. In sun ɗibi kuɗinmu da 'ya'yansu nan ba inda suke kai 'ya'yansu karatu sai ƙasashen waje. In sun ɗibi kuɗinmu ba inda suke zuwa su je su hole su ji daɗi sai ƙasashen waje. Shi yasa in ba su da lafiya ba inda suke zuwa sai ƙasashen waje, su da 'ya'yansu da matansu. Shi yasa kuma wa'inda kasan duniya suka gane ba za mu iya rayuwa ba su ba, ba za mu iya rayuwa ba su ba. Kullum ba manyan mu suna zuwa ne su ga abin da suka gani a ƙasashen waje, ko wani abu na'ura ta lafiya, ko wani abu na ci gaba, su yi ƙoƙari su kawo mana ƙasar mu Najeriya dan mu ma mu amfana da shi, mu bar fita ƙasashen wajen. Su sun rayuwa mai kyau, mu karni. Shi yasa manyan ƙasashen duniya irin su Amerika suka gane ɗan Najeriya ba zai iya rayuwa ba su ba, musamman barayin Najeriya, ba mu talakawa ba, musamman barayin Najeriya ba za su iya rayuwa ba su ba. Shi yasa duk irin cin kashi za su yi mana, amma in ba raini ba, kasa ne cin gashin kanta mai yanci, a ce wai wani ya zo ba ko Abdul Fattah, kamar yanzu kai a gidan nan a cikin na Kaftan TV, ni da nake Zaria, kana studio ɗin nan, wai sai an gaya maka abin da zai faru a nan studio din, ina nan a Zaria. Kaga wanda ai na zama mahaukaci, ban ma san me yake ba, na zan ban ma san me nake ba. Saboda haka idan shugabanninmu za su tsaya su kare mana mutuncin kasa, su tsaya su yi. Idan za su bari kullum mutuncin ƙasar mai ta zubewa saboda sun zama ba su iya shugabanci ba, ba su da tausayi, shi yasa ake kallon su a watse. Daga ƙarshe ina Malam Ibrahim Gamawa tambaya, abin da nake, me yake nufi, me yake nunawa a irin shugabanci da yanzu shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake yi, ya nuna cewa shi gwarzo ne, irin wa'annan abubuwan ba zai faru ba irin a lokacin shi. Muna ganin sai da irin a lokutan baya, saboda an ce shi masanin tsaro ne, ya san abubuwa, amma ga shi duk irin cin kashi ana mana, kowane irin lokaci ana mana. Me yake nunawa a irin gwamnatin da Buhari? Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal Abbas faɗaɗa. Za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, barka da safiya, da wa muke tare kuma daga?
Barka da kwana, barkan ku da aiki.
To barka dai.
Ina babban bako barka da zuwa.
To wa ke bisa layi?
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammadu, ina gudunmawar ka cikin shirin?
To ina muku barka da aiki.
To barka ka dai.
Wato wannan bako inda yake birge ni wajen abin ganshi, bai nuna ga ɓangaren da yake. Koren nan na bibiye shi a Liberty TV da aka yi shiri da shi. Na ji daɗin maganganun da yake kwatanta idan ɗan arewa ya samu wani aiki a federal gamma, misali ko kwalta ko wani abin ganin jirgin ƙasa, har da ɗan kudu za a more shi. Idan ɗan kudu ya samu abin, har da ɗan arewa za a more shi. Wannan magana da ya na ji daɗin ta wallahi. Sai na biyu, akwai mutum uku wanda nake ma addu'a, ina roƙon Allah ya ba su shugabancin ƙasar nan, saboda Najeriya da mutane suke gani kamar mutum ne yana zanne yana kallon kokowa ana yi, sai ya riƙa ciya ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Na ɗaya, ina son Mungadi ya zama shugaban ƙasa, ina son Imrana ya zama mataimakin shi, ina son wannan Farfesa wannan Faskari shi kuma ya samu ko da shugaban tsaro ne ko fannin shari'a. Saboda in suka riƙe wannan abun, wannan mutanen miliyan 200 ga yadda nake ganin suna bayanan su, in Allah ya yi cikin wata 3 ko 5 ko ya warware.
Na'am, to muna godiya da wannan ra'ayi naka.
Eh, a ra'ayina.
Na to muna godiya.
Gaskiya ba Allah na yana yin sharhi kamar yadda ya kamata.
To muna godiya.
Lalacewar mu 'yan Najeriya ta yi yawa, saboda tsakanin mu ma talakawa wallahi za ka ga mutum Allah ya hore mai miliyan 500, amma makwabcin shi yana fama da abin da zai ciye ko gobe.
Malam Muhammadu, talakan ne mai miliyan 500.
Ya bashi.
To muna godiya Malam Muhammad daga jihar Katsina. Za mu takaita.
Taimaka mu junanmu daga ƙasa mana.
To Malam Muhammad, muna godiya, za mu takaita da wannan kiran naka.
To Ina roƙo da Allah ku riƙa dan sa mutane na takaitawa.
To muna godiya.
To gashi kan yanzu ana son ka takaita.
To ranka da ina ganin sauran mana minti 2, bari mu baka
Ka riƙe.
Eh, Malam Abdul Fatah, abin da ya bani, abin da wanda nake so musamman in yi tsokaci akan maganarsa shine Malam Usman da ya kira daga Kano, yake gwada Amerika sun fi ɗan Najeriya sanin Najeriya.
sauran lokacin. Na'am.
Inda ya fahimci abin da ke gudana, duk wata embassy tana amfani da 'yan ƙasan ne suke kawo mata labarin ƙasar.
Mm.
Tunda ba wani gaji suka sa a kowane gida ba, balle a ce a'a suna gani daga ofishinsu. A'a, ƙasa irin Amerika wanda ta zama algungumar duniya, duk ƙasan da ta je ta kafa embassy to takan samu 'yan ƙasan ne tana biyan su ta ƙarƙashin ƙasa. Sa'an nan kuma takan tsatsi bayanan sirri a wajen ma'aikatanmu na sirri wanda yake suke kai su ƙasashensu.
Bayanai
Misali yanzu wanda ya yi DSS ne, ya yi mataimakin director a nan, ya yi a can, ya yi a jihohi kamar kaza, to sai aka tura shi ya je shi Amerika ya kwas.
domin ba su horo.
To a abu sai in suka ga dama sai su sa shi ya rubuta thesis nasa akan Najeriya, akan yadda al'amuran tsaro suke, shi kuma sai ya je ya amayar musu da sirrin duk ƙasan gaba ɗaya.
Abin da ya sani.
To suna duba wancan kuma sai su turo nan embassy su ce musu to dole su samu jama'an da za su riƙa yi duba musu kaza kaza kaza. Kusan kowane jama'a suna da wanda suke kawo musu, to ba su din ba ne suke allan musu ba, ba kuma ƙasa suke bugawa ba. Ba su da malam babba na kofan gabas a cikin su balle ya buga musu ya san abin. Yan ƙasan suke amfani da shi su kai musu, yan ƙasan da ba su da kishin ƙasa.
Mm.
Yanzu misali wani ɗan kudu ne in ka ce masa ya kawo sirrin ƙasansu a jihar su wa Amerika gobe zai tafi Amerika wanda ba zai ba. Kuma su wa'insun su ma abin tausayi ganin suke wai in ba American ya san sirrin zai taimaka mana mu gyara ne. Kasa akwai wanda suka ɗauki Amerika a matsayin masoyiya, akwai kuma wanda suka ɗauke ta a matsayin muguwar uwa.
Mm.
So kenan ba wai sun fi mu sanin ƙasar mu ba ne, a hata ba zai yi haka ba.
Na'am.
Suna amfani da baragurbin 'yan ƙasa ne su zo su ba su labari na sirri domin rashin kishin 'yan ƙasa. Shi ba Amurka ba zai yadda ya baka.
Subhanallah.
Yanzu inda lokaci ai akwai wani ana cewa Victor Malu.
Na'am.
A lokacin Obasanjo aka kawo sojojin Amerika aka ce su zo za su train Nana a buɗa musu ko ina ga ya ce shi ba za a yi musu haka ba. Yace sam haka ba za ta yi ba. Dole ƙarshen ta aka cire shi. Yace ba zai yadda a ce sojojin wata ƙasa ya zo ya buɗe musu duk sirrin mu ba. Lokacin kuma shi wannan mai ikirarin shi ya san aikin soja, TY Danjuma, shi ne minista na defense. Akan haka aka kore shi. To amma dole da aka kore shi din aka ba su suka koma. Kai in kana ma tafiya ofishin defense ai za a gansa a cikin ƙasa wanda bai kamata su je ba.
Na'am.
Haka ne.
To ƙwarai da gaske, to ranka yi muna godiya.
To madalla masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abdul Fattah samu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon nawo wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum, sai kuma abokan aikin mu da suka taya mu shirin ya zo muku, musamman a masu lura da ɓangaren kyamara, sai kuma Mr. Gerald da ya tace mana shirin, sai kuma wato Terry da zai naɗa mana shirin a faifai domin maimacin sa. Da haka nake mana fatan mu kasance da ku a gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.